Haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar Nijar sun gudanar da wani gagarumin aiki wanda aka ma sunan Garkuwa da yaren Hausa. Wannan aiki dai aiki ne wanda jami'an tsaron suka saba yi duk bayan wani lokaci a cikin babban birnin Niamey. Wannan aiki ya haɗa daga Garde Nationale, Gendarmerie, Polisai har da ma sojoji na ƙasar Nijar akwai su cikin wannan gagarumin aiki wanda aka gudanar a cikin babban birnin Niamey. Aikin dai an mai suna Garkuwa. Kamar yadda kuke gani, aiki ne wanda ake gudanarwa domin kakkaɓe masu aiki da miyagun ƙwayoyi ko masu fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin babban birnin Niamey. A ranar 25 ga wannan wata da muke ciki aka haɗa wannan gagarumin aiki inda mutanen suka fito, jami'an tsaro suka fito a cikin babban birnin Niamey, suka shiga lungu da ƙauye inda ake tunanin ana gudanar da wasu ayyuka marasa kyau, ake ci gaba da gudanar da bincike a cikin babban birnin Niamey. Inda wannan gagarumin aiki ya ba da nasarori da dama inda aka cimma wasu abubuwan da aka yi nasarar kamawa akan wannan aiki. Wannan gagarumin aiki da jami'an tsaron haɗin gwiwa suka gudanar ya ba da damar kama mutane 300, a ciki har da mata guda shida da ƙananan yara guda 33. Sannan kuma an yi nasarar cafke wasu miyagun ƙwayoyi da dama dangane da wannan samame wanda aka gudanar, da kuma nasarar kama babura guda 18 wanda aka yi a cikin babban birnin Niamey. Wannan aiki dai wannan gwamnati tana gudanar da shi ne duk bayan wani lokaci domin tsaftace mutane masu gudanar da miyagun ayyuka a cikin ƙasar ta jamhuriyar. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, yadda jami'an tsaron suke gudanar da ayyukansu na bincike a ko'ina inda suke zargin ana gudanar da wani lalan aiki a cikin babban birnin Niamey. Suna kamawa, suna bincikawa daga babura, kama da mutane da dukkanin wasu kayayyaki wanda ake zargin cewa kayayyaki ne wanda za a iya tarda kayayyaki na shaye-shaye. Ana gudanar da gagarumin bincike dangane da waɗannan aikin domin tabbatar da cewa ba a samu wani abu daga wajen waɗannan mutane ba. A wannan gagarumin aiki dai jami'an tsaron sun yi nasarar cafke mutane da dama wanda ake zargin da aikata wasu miyagun laifuka, da kama babura, da kama wasu manya-manyan kayayyaki na shaye-shaye a cikin wannan gagarumin aiki. Wannan gagarumin aiki ya kamata a ce dakarun ƙasar Nijar sun inganta shi domin gudanar da shi a ko'ina a cikin faɗin jamhuriyar Nijar domin kiyaye dukkanin wasu masu gudanar da lalan aiki a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Waɗannan su ne mutanen da aka yi nasarar kamawa yayin da aka kawo su babban ofishin jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar, da motunan da aka yi nasarar kamawa da kayayyakin ƙwayoyi na magani da kuma maganinnika wanda aka haramta ayyuka da su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An yi nasarar kama da kayan shaye-shaye da waɗannan kayan moɗi. Kamar yadda kuke gani, ana ci gaba da gudanar da bincike dangane da waɗannan mutane wanda aka kama a babban birnin na Niamey. Wannan gagarumin aiki, za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da irin ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasar tamu ta Nijar.
Mon General, Allah tsare ka. Allah tsare mana wannan mulkin, ya tsare mana wannan tafiyar da muke ciki, wadda take ƙarƙashin jagorancin CNSP, musamman da shugabanta Mon Général, Président de la République et chef de l'État, chef suprême des armées, Abdurrahman Tchiani, Allah tsare ka. Jamhuriyar Nijar a yau tana lumfasawa. Bayan makurewar da aka mata aka so a hana ta lumfasa, a yau godiya ga Allah jamhuriyar Nijar tana lumfasawa. Jamhuriyar Nijar a yau ta tashi da barci ba kwana. Alhamdulillahi, kwanan da muka sha yi shekaru da shekaru a yau an cire shi, ba ma kwana. Jamhuriyar Nijar a yau ta canza, canji kuma wanda baya da iyaka, kowace safiya idan muka tashi mukan gane shi free palo. Jamhuriyar Nijar a yau ta fara haske a duniya. Inda ba a taba sanin Nijar ba shekara 60, a yau ana maganar Nijar. Abin mamaki, a ƙasashen Afirka ma idan ka ce musu Nijar ake waton kamanta mu da Najeriya. Jamhuriyar Nijar a yau ta sa an santa ko ina. Jamhuriyar Nijar a yau ta sa an ba ta daraja, ta gaskanta daraja. Ƙasashe da dama a yau sun ba jamhuriyar Nijar daraja bayan da a shekarun da suka wuce aka mai da Nijar waton ƙaryar baya, aka mai da Nijar abin gashi ga kamata. Ƙasa ce talautatta, ƙasa ce wadda ba komi sai kuda da talauci da shara. A yau Nijar Ta ba da mamaki inda ake respecte mu, ana ba mu daraja. Jamhuriyar Nijar a yau tana buga gaba, tana magana inda ba a zaton ta yi magana. Jamhuriyar Nijar sai ta je ta yi magana. Jama'a, mu lura mu gane wannan ababen duka da na faɗi daga ina suka fito. Wannan ababen da Allah ya bamu sun zo ne bayan da muka girka abin da muke cewa refondation, sabuwar tafiya ta ƙasa wadda take ƙarƙashin jagorancin mai daraja, Allah ya tsare sha, Son Excellence Monsieur le Président de la République et chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban waton CNSP, Mon Général Abdurrahman Tchiani. Wannan abin ya zo duka ne a lokacin da waton ya kama ragamar mulkin ƙasar nan a ranar 26 ga watan Julai na shekara ta 2023. Jama'a, mu lura mu gane. Allah tsare ka mon général. Allah Ubangiji ya tsare waton FDS, jami'an tsaro namu a daidai wannan lokaci. Mon général, kana biye sau da kafa, kana bisa na'ura, kana bisa ko'ina, kana da mashawarta, ana kawo maka rahotanni gabas da yamma, gusum da arewa, domin ganin ka ji labarin cewa Nijar ya ta kwana, ya ta tashi a jiya. Allah tsare mana jami'an tsaronmu wanda kake jagoranta, mon général, saboda Allah ya baka mulkin ƙasa. Allah ya baka mulkin ƙasa wadda ba ƙaramar ƙasa ba ce, ƙasa ce wadda idan muka yi ƙididdiga a kilomita wanda ake faɗi da turanci muna da 1 million 267 et 260 et quelques kilomètres carrés. Ba ƙaramar ƙasa ba ce. Wannan ƙasar tamu ta yi wasu ƙasashe makwabtanmu 11, kamar ako ƙasa makwabciyarmu a yau idan ka ɗauke ta za ka lumka ta so 11 a lokacin nan ne za ta yi jamhuriyar Nijar. Masha Allah. Jama'a, mu lura mu gane irin wannan ƙasashen kuma su ne suke mana gori, su ne suke mana makirci, su ne suke mana rashin kunya, da su ake amfani domin a tada mana hankali. Jama'a, mu lura mu gane. Allah na tare da mu. Allah ya ba mu. A wannan shekarun ne guda biyu muka san cewa Allah ya ba mu ƙasa mai arziki. A da ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Da muka taso muka yi wayo, saboda ƙasar mu kawai ta samu mulkin mallaka, an mallake ta, an sa a cikin ƙwallonmu, an karantar da ɗiyanmu a makaranta cewar ƙasarku ƙasa ce matalauciya. Ƙasarku ba komi a ƙasa sai toka, sai ƙura, babu wani arziki na alfahari, ba wani arziki wanda za a ci amfaninsa. Wannan haka aka karantar da ɗiyanmu a makaranta, haka aka sa a cikin ƙwallonmu mu 'yan Nijar. Jama'a, mu lura mu gane. Zuwan wannan bayin Allah a ƙarƙashin jagorancin Mon Général Abdurrahman Tchiani, asiri ya tonu. Yau da shekara 2 da suka wuce, ɗan Nijar duka yawanci waɗanda suke saurare na a yau a karkara. Yau, Abdurrahman Tchiani ya buɗe musu ido, ya nuna musu cewa ku yi hankali, kuna zamne a cikin ƙasa mai ƙumshe da arziki wadda duk duniya yake ƙamna. A yau, zuwan wannan sojojin, mu 'yan Nijar mun lura, mun gane Allah ya ba mu ƙasa mai ƙumshe da arziki a ƙasa, wadda duk duniya kowa na fatan ya zo ya kwashi wannan arzikin. Allah ya isa tsakaninmu da waɗanda suka tura kanunmu, da waɗanda suka rufe mana fuskoki, da waɗanda suka sa mu cikin duhu, suka nuna mana cewa muna cikin ƙasa matalauciya, kuma za mu rayu matalauta, za mu mutu matalauta, ɗiyanmu su mutu matalauta, jikokinmu da tamakunanmu su mutu matalauta. Zance ya ƙare. Jama'a, mu lura mu gane. Idan Allah ya yi niyyar shafe hawayen talaka, shafe hawayen bawansa, ya san ta wace hanya ce zai bi ya shafe wannan hawaye. Allah kuma mun gode ma. Allah mun gode ma. Yau da shekara 2 mun gode ma da ka buɗe mana ido, da ka kawo mana mulki a yau wanda ya cire mana ƙaya, wanda ya sa ya nuna mana hanya, ya nuna mana cewa muna zamne a bisa ƙasa mai arziki a duniya. Duk da haka, mon général, Allah Ubangiji ya tsare ka.
Allah Ubangiji ya tsare wannan mulki, ya tsare CNSP. Duk da haka ba mu rasawa. Kulliyomin mukan faɗi a cikin shirye-shiryenmu daban-daban, ni da Alhaji Abubakar Musa. Karnan farauta ba za a ƙare su ba. Ai cikin gida akan samu zakka. Muna da Nijar, Allah ya ba mu ‘yan uwa, sai mu ce wannan zakka ce ta Nijar, saboda sun fita, sun yi gudun hijira, ba abin da ba su shafa ma ƙasarsu. Ka koma ƙasar waje, kana zagin ƙasarka. Kowace safiya in ka tashi kana fatar ka ji an kashe soji ɗaya, an kashe jami'an tsaro ɗaya, an yi ɓanna wuri guda, an yi ɓanna nan, an yi ɓanna nan. Abin da kake fata kenan ga ƙasarka. Wannan su ne muke ce ma zakka. Zakka ce, ba laifi ba ne. Amma a yau zaman da muke, wanda ya ce ƙasar nan tamu, Abdurrahman Tchiani bai aza ƙasar mu ba bisa kan hanyar kwalta. Wannan hanyar da muke ciki ba ta da gargada. Hanya ce wadda za ta kai mu gobe inda sai mu ce alhamdulillahi. Muna da sauran tafiya. Wannan sauran tafiya kuma za mu ci gaba da kokowa, za mu ci gaba da mai da murtali ga dukkan wanda ke neman tsaye da wannan tafiya. Kuma wanda ya ce wannan tafiyar ba a san inda ake ba, wallahi sai mu ce Allah Ubangiji ya shiryar da shi. Allah ya shiryar da shi.